Akpabio na gani abin nan kai shi ne.
Jihar Rivers ma an samu kujera ɗaya da aka bawa wata jam'iyya.
To.
Na'am. To, baya ga wadda mu leƙa majalisar ƙasa mu kalli wato wainar da ake toyawa. Kusan da yawa wasu 'yan Najeriya sun so su manta da ma da cewar akwai majalisar ƙasa a yanzu, saboda rashin jin ɗuriyarsu ko kuma jin bakunansu a cikin abubuwan da yake faruwa dangane da 'yan ƙasa, kasancewar su matsayinsu wakilai da suke wakilta 'yan Najeriya a majalisar ƙasa, amma ba sa tsaya musu tsayin daka dangane da wasu abubuwan da yake jefa su matsala. An jiyo su shiru dangane da batun maganan ƙarin wutar da ƙarin wato man fetur, ba su ce komai ba. Aka ƙara ƙara ƙarawa batun maganan wutar lantarki, harkokin tsaro, zuwa yanzu baka jin komai abin da ya shafe su. Yanzu dai kawai da aka ji motsin su shine an jiyo cewar maza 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 suna umartan shugaban ƙasa da ya sauri ya gaggauta kawo musu kasafin kuɗi na shekarar 2025 akan lokaci da dai makamantansu. An je shugaban wato a majalisar dattawa Godswill Akpabio yana cewa zuwa yanzu duk waɗannan matsalolin da suke faruwa a Najeriya, karfa a zargi shugaba Tinubu, ba fa matsalar shugaba Tinubu bane. Shin matsalar waye ne?
Matsalar Buhari kenan.
To.
To.
Jam'iyyar su ɗaya.
Ayi, a to, tunda shi ya bashi. Wato Buhari ya haɗa rikicin, ya tafi ya bata Asiwaju, ya kai shi ma ya ɗora ya ci gaba.
Eh, ko mata na.
Ai ba na son yi maganan in yi ta maimaita issue ɗin maganan Majalisa.
majalisa.
Saboda mun yi maganan nan, mun yi maganan nan, majalisa kam ba a maganan su, sun koma kamar yadda na gaya maka yan anshin shata. Kuma daman kafin ma su zo na gaya maka abin da zai iya tabbata kenan. Kuma gashi yana da so mu dai ba mu san da ƙasar nan ta fuskanta ba, kuma ban san makomarta ba. In dai har majalisa ba za ta iya tsaya ta jajirce ba. Kullum shi yasa nake faɗa, opposition su ya kamata su riƙe majalisa.
Su jam'iyyun adawa.
Adawa su ya kamata a ce su suke da Senate President, su suke da speaker, su suke juya abin nan. To duk inda aka samu wannan, sai an samu ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma a ƙasa.
Fiye da a ce jam'iyya mai mulki ne take da ita.
Jam'iyya ɗaya ne.
Na'am.
Saboda in a jam'iyya ɗaya ne, duk abin da aka yi an yi, babu mai attacking ya ce ba haka ba. Ka duba lokacin first tenure na Buhari mana, lokacin Bukola Saraki.
Bukola Saraki da Yakubu Dogara.
Da Yakubu Dogara. Ka duba yadda suka riƙe majalisan nan. Ko 'yan majalisan ka je ka samu, za su gaya maka a lokacin an fi jin daɗin majalisan, domin ana yin critical abubuwa da ya kamata a yi, ana kuma dubawa duk abin da ya taho daga fadar shugaban ƙasa, sai an zauna an natsu, an yi deliberating a kai, an duba ya cancanta ko bai cancanta ba, ko kuma menene zai kawo wa cikas a ƙasa. Sai an duba an taho. In bai yi ba, za a rubuta a maida musu, a ce musu wannan bai zai yiwu ba, dokan bai zai yiwu ba, a duba a canza. Sanadiyan haka ne suka sa shi Bukola Saraki a gaba, sada suka tabbatar da sun cire shi, sun tsige shi, bai dawo ba, da shi da su Dino Melaye. So mutane Najeriya, in har za a ci gaba da tafiya haka, a zo majalisa a zauna a yi shiru kawai, ku zama 'yan anshin shata, duk abin da ya faru kawai ya faru, in dai aljihunku zai shiga zai ji daɗi, to wannan bai dace ba. Gaskiya ya kamata a ce akwai jajirtattu, akwai mazaje masu ƙoƙarin faɗa su fito. Da Yari ya ɗauko, na ɗauka cewa zai ci gaba, shi ma yanzu kamar ruwa ya cinye shi, ba ka jin ɗuriyansa, ba ka jin labarinsa.
Sarkin faɗa ne ya fi sarkin ƙarfi.
Duk sarkin faɗa da ya bi sarkin ƙarfi, amma voice ɗinka matters a lot. In za ka rinka fitowa ka yi magana, ko da daɗi ko ba daɗi, ga Ndume nan, duk abin da aka mai yana nan, kuma in ta tashi magana zai maganansa.
Ya ce ko da za a kore shi a jam'iyya ne, bai damu ba.
Ai haka ake so, amma ba wai ku bi su ba, ku yi shiru, ku yi lubba, ku manta da komai ba.
Su musu mu. Na'am. To, baya ga wannan, mu kalli batun buɗe wato a cibiyar wato yaƙi da ta'addanci.
A wato a nan arewa maso yammacin ƙasar nan, kamar yadda shi wato ministan tsaro ya tabbatar da haka, wanda harkar tsaron nan ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, abubuwa ga su nan sai ƙara taɓarɓarewa suke ta yi. Me za ka iya cewa? Shin ka goyi bayan a buɗe wannan cibiya ɗin, ko kuma akwai buƙatan haka, lokaci yayi da za a buɗe haka ɗin, ko kuma dai akwai wasu hanyoyin da ka gani ya kamata a bi?
To, a farko tukuna, kafin a buɗe wannan cibiya, shin menene aka gudanar, wani bincike ne da aka gudanar da ya sa ake son a buɗe wannan cibiyar?
cibiya,
Menene cibiyar nan za ta amfanar wa yankin ko kuma ƙasar a wajen wannan faɗa da ta'addanci? Dole sai an san dalilin wannan. In an yi ta ne domin kamar yadda ake yin commission, commission, commission yanzu a kowane yanki, North East Development Commission, a North West Development Commission, yanzu South East ma za su zo su ce a ba su development commission ɗinsu.
Northwest Development Commission.
Dole ne. Kuma a commission commission ɗin nan da ake buɗewa, ba ƙananan kuɗi ake kashewa ba, ba ƙananan kuɗi ake warewa a wajen ba. Kuma ba a achieving ɗin abin da ya kamata a yi achieving on based on that commission. So ya kamata a ce an san menene za a yi, an yi bincike, an tabbatar da abin da ake son a yi, za a yi achieving ɗin shi a through wannan, za a iya settling ɗin crisis ɗin insecurity a wannan zone ɗin ko a Nigeria kafin a buɗe wannan. Amma in ba su yi wannan ba, to za a buɗe shi ne tamkar an buɗe makarantar da babu kowa a ciki.
Na'am. To, zuwa yanzu bari mu kalli wasu batutuwa, musamman mu leƙa mu je mu kalli a gwamnoni, musamman na arewa maso yammacin ƙasar nan. Zuwa yanzu akwai wani abu da ya kamata a yi haɗaka musamman tsakanin gwamnonin nan domin taruwa su magance wannan matsala tasu ta addabi wannan yanki ɗin, tunda da gwamnatin tarayya har yanzu dai ta yi ta yi ta yi, abin ya gagara. Ba gani akwai wani buƙatar a yi haɗaka tsakanin waɗannan gwamnoni ɗin, kamar yadda suka fara samar da rundunar jami'an tsaro na sa kai? Mun gani a jihar Katsina, mun gani a jihar Zamfara da dai wasu sauran jihohi da wanda suke ƙoƙarin yi a zuwa yanzu. Akwai buƙatar su haɗa kai a waje guda?
Akwai buƙatu sosai.
Na'am.
Wato shan shayin da suka je Amerika, suka je suka zauna suka sha shayi, kaga bai musu amfani ba. Dama na faɗa maka, baka barin gidanka da ke da yunwa ko ana faɗa, ka je gidan makwabcinka ko kuma ka je wani gari, ka je ka samu wani can ka ce wai yana so, kana so ya zo ya magance maka, ko kuma ku zauna wai a can za ku zauna ku sha shayi ku san ya za ku yi ku magance wa ƙasarku. Ku kuke da landscape ɗin boundaries ɗinku. Kowane gwamna yana da landscape na boundary ɗinsa, ya san iyakarsa, ya san abin nan ɗinsa, landmarks ɗinsa, ya san mutanensa, ya san yadda yake, yadda suke, ya san tactical approach ɗin da zai yi a kansu da yadda zai yi achieving ɗin abin da yake so ya achieving a kai. Fitanka waje, su ma sai sun dawo sun yi nemi, sun yi research a kai, sun samu bayanai a kai kafin su haɗa yadda za su yi su muku maganin, saboda ba su kowane yanki yana da irin yadda approach ɗinsa da ake bi na harkar yaƙi ta ta'addancinsa.
Na'am.
Da haɗuwa suka yi, gwamnan Zamfara, Kebbi, Sokoto, Kaduna, Katsina, Neja, ko?
Katsina, Niger.
Da haɗuwa suka yi da Jigawa, su bakwai kenan ko?
Na'am.
Da haɗuwa suka yi, to boundary na ya kaza ne, waje kaza ne, kai boundary ka kaza ne, su sa shi a road map. To ya za mu yi mu samu surveillance da za mu yi tackling ɗin boundaries ɗin mu tukuna, yadda in na koro ba za su shiga yankinka ba, yadda kai ma in na koro ba za su shiga yankinka ba.
Na'am.
Sai an samu wannan security techniques ɗin, yadda ya kamata su yi architectural ɗin yadda za su yi abin nan ɗin kafin su samu yadda su da zaman su suka yi wannan, suka kira expert Suka yi engaging ɗin koda tsofaffin sojoji da suka yi ritaya da 'yan sanda, suka kawo su ciki, suka ba su technical knowledge ɗinsu na abin nan yadda ake yin combating ɗin crime da irin waɗannan insecurities ɗin. Da na gaya maka, in ba a zo ƙarshen sa ba, da yanzu an samu kashi 60 zuwa 70 na wannan abin da ake faruwa. To amma sun gagara, sun ƙi, sun abin nan, sun kawai koma su je kawai su wawuri kuɗi su tafi ƙasar waje, su je su sha shayi, su sha galin su, su dawo su ce maka wai sun je su security.
Na to a daidai wannan lokaci za mu koma mu je mu kalli batun badagalar ita NNPCL, tare da musamman ma karar da ita wato gwamna, wato matatar man Dangote ta shigar akan ita NNPCL din, na cewar inda ake ganin cewa za ta janye wannan kara din da ta shigar da ita na hana ita NNPCL shigo da mai daga ƙasashen ƙetare da kuwa wasu sauran wasu 'yan kasuwa da shigo da mai cikin Najeriya. Me za ka yi cewa kai?
To ni har yanzu abin da ban gane ba, kullum nakan gaya maka, ni a magana na ɗaya ce, gaskiya ne ba a so a Najeriya.
Me yasa ka faɗi haka?
Yawwa, ta yaya mutum zai zo ya gina maƙudan kuɗi, ya cire maƙudan kuɗi ya gina kamfani irin refinery na Dangote, wanda ba ma Najeriya kaɗai ba ma,
har da ƙasashen makwabta.
Sub-Saharan African gaba ɗaya zai iya ba su, har da waɗansu abin nan Asian countries zai iya supply musu mai. A duniya ana sa ran matatan Dangote na daga cikin na biyu ko na uku da girma da kuma capacity na production da kuma modern technology a duniya. So ta yaya za a ce wai wata refinery da take can Malta ko take wani ɓangare can wanda kwata-kwata ba ta iya ma producing din rabin capacity da Dangote ke producing, wai sai a ce wai a can za a rinka zuwa ana siyo mana gurɓataccen mai, mataccen mai? Yanzu mun gane cewa maganan da ake magana, ethanol da ake magana da yake ciki da capacity gyara injin da komai na Dangoten ya fi nasu. Saboda in ka gana Dangote tamkar ruwa ne fari sol. Amma yau in duk man da ake kawo mana daga waje, sai wani za ka gan shi blue blue, wani za ka gan shi jaja jaja, wani za ka gan shi pink pink, wani za ka gan shi kore kore, gashi nan sai ka rasa wani irin mai ne. Kullum yau kana waje fama da mechanic, yau ka sha fuel pump ɗinka ya mutu, a'a abin nan ɗinka, carburetor ka yau wannan ya samu matsala, injector ka nan ya samu aikin fa kenan. Amma yau ga mu da mai a bakin ƙofa, amma ba za ka saya ba, wai sai ka fita wata uwa duniya ka je ka siyo ka kawo. A me dalilin wannan? A maganan gaskiya, NNPCL suna da problem, kuma su suka yi creating din wannan gabar tsakanin independent marketers da Dangote. Dole ne mu gaya musu su suka yi creating din wannan gabar. In Dangote na da laifinsa, yana da laifinsa ta wani ɓangare, amma su major laifi su NNPCL ɗin nan su ne da su da DPR, su suka yi creating din wannan gabar, saboda a nan ne suke samun kuɗin shiga da fita. Yawanci su ne manyan nan, su suke manyan cikin kamfanonin nan, su ne suke shigo da man, ko kuma abin kamfanonin man su ne ke waje da suke da shi, suke da shares, suke da komai, ana ake zuwa ana saya. Yau in aka ci gaba da sayan na Dangote, ba za su samu kuɗi ba, nasu zai mutu, ba zai functioning ba. Abin da ke faruwa kenan, mun sani kuma mun yi bincike kuma mun taba haka ne. So me yasa, me dalili suka bar? In dai hakan ne, me yasa suka bar Dangote ne ya yi tun farko? Shi yasa refineries din Najeriya, kullum nake gaya mutane, har yanzu ba zai aiki ba. Ba za su yi aiki ba. Fitar da kuɗin kawai ake, ana gyaran su, a ce muku wani a Disamba wannan shekaran, a ce muku a Disamba, har tsuntsun ma ya zo yana cewa shi ya daina ƙarya, a tabbatar ya tabbatar da cewa ga lokaci kaza zai. Hankali bai ɗauka abun da suke faɗa. Suna daga cikin maƙiyan ƙasa wannan kamfanin NNPCL ne.
Suna daga cikin maƙiyan ƙasa wanda suke sawa mutanen ƙasa uƙuba da rashin adalci a ciki. Saboda duk abin da zai shigo ko zai fita, crude oil muna fita da shi. Ka san muna exporting ɗin gas?
Na'am.
Ana gaya maka kuɗin da Ghana ke biyan mu da Benin Republic da sauran ƙasashe da suke biyan mu.
Sauran wasu
Mun san nawa ne gas yake muke generating a gas?
Ba mu san nawa ba ne.
Babu wanda ya sani. Kullum maganan kenan za a gaya maka cewa crude oil, crude oil. Akwai sectors ɗin da waɗansu maƙudan kuɗin suke fita, ake shigo da, ake safaran waɗansu kayayyakin, ake fito shigo da su, amma ba a gaya mana nawa aka samu a wajen. Blue Sea Economic shiru, ba ka sanin abin da ke tafiya. Shiru, kuɗin ake narkewa kawai ana iba, babu wanda ya sani.
Na'am.
LNG, ɓangaren LNG shiru, ba ka jin report. Da an yi magana ta gaji maka crude oil, crude oil, crude oil. Akwai gas na nan. Abundant gas da muke fitar da shi yana nan, kuɗin na nan, ana ta ɗiban su biliyoyin daloli. Ta ina suke?
To ya dace amma ita kamfanin ta dakatar, ta janye daga karar da ta maka ta, ko kuma kana gani ya kamata a je a yi shari'a dai a dakatar da batun shigo da mai ƙasa tunda muna da matatan man.
Ai bai dace ba ma, ai ya kamata a ce kotu ma, in dai ita ma tana son ci gaban mutane, ya kamata a guji ta dakatar da kamfanin NNPCL da shigowa da product.
Na'am.
Ta bar Dangoten ya yi supplying, ya ba su su je su saya a hannunsa su kawo.
Na'am, game da wannan mu kalli kukar da 'yan kwangila suke, suna cewa da sau da dama kwangiloli yanzu a jiha ne ake yin kwangila, za ga ba a fiye damuwa da 'yan kwangila na wannan jihar ba, sai dai a ɗauko wani ɗan kwangila daga wani waje ya zo shi wannan, shi kuma in ya tashi sayan kayayyakin wataran baya sayan kayayyakin a nan wajen, sai tafi wajen kwastomominsa. Haka yana Najeriya ne kamfanonin 'yan kwangila da yawa suna kukan cewar gwamnati ba ta ba su, sai dai ta ɗauko wasu kamfanoni a ƙasar waje su da me kai ne ka wannan irin wannan matsala?
Corruption.
To.
Corruption shine kaɗai Ummul haba'isan wannan abu. Saboda yau muna gida ɗaya da kai, muna jiha ɗaya.
Na'am.
Ka san ni, na san ka. Wannan menene ake cewa kickback ɗin da inflated rate ɗin da zan ƙara, ƙarin da zan yi akan kuɗin kwangilan da kuma ɗan sallame ni gefe ɗin nan da za ka bani.
Eh.
Ba mamaki in na yi aikin da kai Na gida.
Na gida.
Zan je yin fira da wannan, ai na ba wa ne kaza, ai gwamna, ai kaza, mun yi kwangila kaza, ai gashi kaza. Wannan ma ai kaza da kaza, ai kwangilan miliyan 100 ne fa ya bani, amma miliyan 500 aka saka akan kwangilan, shi ya anshe sauran.
Na'am.
Shi yasa ba za a yi da 'yan ƙasa ba, ba za a yi da 'yan gari ba, sai a ɗauko 'yansu daga wani waje, baka san su ba, baka san ta yaya ba, shi ya je haɗo kansa ya abin nan ɗinsu kawai zo ya ba su. Abin da ke faruwa kenan. Kakka daɗa, kakka ƙara, abin da ke faruwa kenan.
Na'am.
Yawwa.
To 'yan ƙasa dai su kwantar da hankali su ga inda gizo ke saƙa.
Ga inda gizo ke saƙa, abin da ke faruwa kenan, kakka daɗa, kakka ƙara, iyakanta kenan.
Wannan cin hanci da ya yi katutuwa makaya gida Najeriya, shin a je gaba gaba za a iya warware wannan, za a iya kawo ƙarshen wannan cin hanci da sha? Domin mun ga tsohon shugaban ƙasa da ya ce zai yaƙi da rashawa ɗin, rashawa ne ta yaƙe shi.
To ni ina gani abin da ya dace kawai a Najeriya kawai hukuncin kisa ya kamata a rinƙa zartar.
Duk wanda aka tume shi da.
Kawai a rinƙa zartar da yadda su abinan ƙasashe, wasu ƙasashen irin su China, su Singapore da su abinan da suke yi. Kawai an kama ka da abin da bai dace ba na hakan, kawai a gyara ta ka harbe shi kenan kawai. In aka ci gaba da yin haka, ina ganin da wata 2, wata 3 da komai zai zama daidai.
Menene ra'ayinka dangane da a samar da wata hukuma ta ringa bin diddigin yadda mutum ya samu dukiyarsa?
Duk wannan bin diddigi yadda ka samu dukiyar ka ba shi ne ba.
Na'am.
Dukiyar Allah ke baka. Allah in ya ga daman baka zai baka. Yau ɗin nan kana zaune, in ya ga dama zai ce maka tashi ka je waje kaza, za ka samu abin da arzikin yana can.
Arzikinka yana can.
Za ka je ka samu.
Na'am. Sau da dama 'yan ƙasa suna taimakon al'umma wajen wato yaɗa rashawa a tsakanin al'umma. Za ga Ma'ana mutum ne ya zo da wani abun da aka san cewa wannan rashin gaskiya ne, amma kuma al'umma sai su goyi bayan kawai su ma a ci mu ci kawai kowa ya watse. Shin a haka ɗin kana ganin za a iya kawo ƙarshen rashawa ɗin a ƙasa a yanda ta yi katutu a tsakanin al'umma, kowa jira yake shi ma abun ya zo ta hannunsa?
To ai shine problem ɗin ƙasar. Dole muna da aiki babba a gabanmu. Ya kamata mu koma mu daga baya mu duba tarihinmu, mu ga wane irin al'adu muke da su, wane irin mutane ne mu, wane irin koyi aka bar mana. In Bible ka buɗe, a cikin Bible akwai inda Allah ya haramta maka
sace dukiyar ƙasa.
sace Dukiyan ƙasa. In a Alkur'ani ne akwai. To kullum amma ba ma kullum kawai gani muke ai kawai ka ci rabonka ne kake ci, in wani ma zai zo ya ci.
Ma ya sato ya zo ba kai ma rabonka ne.
To in dai muka ci gaba da haka, zai yi wuya mu dawo yadda muke so. Amma kamar yadda na ce maka, hukunci ɗaya ne zai kai mu ga wannan gaci. Hukuncin shine in aka sa tsauraran hukunci na kisa, saboda mutanenmu na Najeriya matsorata ne, suna tsoron mutuwa su bar dukiya, suna tsoron abin da suka tara su mutu su bashi. So in aka fara zartar da hukuncin kisa, aka ci gaba da kashe mutane, ana gani ana yi ana ba kowa ma ya waye ne kawai, kada ya kwana 2 ba zartar mai ba. To in aka ci gaba da wannan, ina gani za a samu sauƙi.
An jiyo dan takarar jam'iyyar SDP Prince Adebayo Adewale a zaɓen shekarar 2023 yana cewa shi matuƙar ya gamsu da a samar da wani tsari, matuƙar ya gamsu da wannan tsari din, zai iya shiga wato haɗaka da za a yi domin tunkar zaɓen shekarar 2023 25, 27, amma in dai ba yi wani kyakkyawan tsari ba, shi bai zai iya shiga wannan tsarin ba.
Da bakwai.
Shin kana ganin waɗannan jam'iyyu din, jam'iyyar musamman jam'iyyar ka ta PDP da kuma jam'iyyar SDP da kuma Labour din da kuma NNPP, akwai yiwuwar su iya haɗuwa a wannan zaɓe din domin wani babbar maja wanda za ta iya tunkarar jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027?
Eh to akwai yiwuwan hakan, saboda wahalhalun sun yawa, kuma idon kowa ya buɗe, kuma kowa ya fuskanci wahalan da ake ciki. So in har ba ku zo kun cire wannan gwamnatin ba, an gwamnatin nan za ta ci gaba da cin karanta babu baka. Na ji bayanin shi shugaban fati na APC, Ganduje, Abdullahi Umar Ganduje, da yake maganan cewa sun kusa mamaye ƙasar gaba ɗaya da jam'iyyunsu, so suna gab da su mamaye ƙasar Ondo da abin nan sun da sauransu, su ƙwace daga hannun Jam'iyyar adawa.
jam'iyyar adawa.
To in ba wa wannan haɗaka aka zo aka yi ba, aka dage aka rufe ido ba, zai yi wuya a samu abin da ake so. Kuma a wannan rikice-rikicen da ake yi a jam'iyyu, duka jam'iyyu, wannan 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 wannan, tana nuna mana cewa insha Allahu za a zo a yi creating din opposition mai kyau wanda zai kawo mana sauƙi a al'amari. Insha Allahu zai kawo mana nasara ga 2027.
To amma kana ganin 'yan ƙasa, duk da zaɓuɓɓukan da ake ta yi, jam'iyyar ita mai mulki ne take lasiya, ka ba ka ganin cewa 'yan Najeriya wataƙila sun gamsu da yadda ake tafiyar da ƙasar ne?
Zancen 'yan Najeriya sun gamsu duk faɗa ne. Babu wanda zai fito ya ce maka ya gamsu da yadda ake mulki a Najeriya.
To amma kuma ga jam'iyya mai mulki tana ta yin nasara a wasu zaɓuɓɓukan da
Eh, nasaranta kawai da na rubuta da ƙuri'unta da take yi. Babu wanda zai ce maka, ba wai ina ma abin nan ba, ko ni da nake opposition, jihohin da muke mulki duka mu muke lashewa.
Ma'ana dai wannan dai ɗabi'a ce ta gwamnati.
Ɗabi'a ce ta siyasa da ta dawo kawai ta gwamnati da ake yin haka, kuma wanda bai dace ba. A da na san cewa in aka zo siyasa za ka tadda kujeru da yawa, wannan ta ci, wannan jam'iyyar ta ci, wannan ta ci, wannan ta ci. Amma yanzu kawai ya dawo culture ne namu, kawai in kana gwamnan APC to APC ne kawai za su ci daga sama ƙasa.
Na'am, Na to muna godiya ƙwarai da gaskiya, Honorable. A daidai lokaci bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kana mu ba masu kallon mu dama su ma shigo su bayyana nasu ra'ayi. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda wato tattauna na take kasancewa tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ba ku dama mu buɗe muku yau domin shigowa ku ba da taku gudunmawar dangane abin da muke tattauna. Yanzu sai mu ce a dakace mu. Allah masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu sanya muku lambar a kan akwatin talabijin ɗinku domin shiga cikin shirin, amma kafin nan ga tambaya na ƙarshe, Honorable.
No.
Bari mu kalli siyasar jihar Kano, inda turka-turka ta dabaibaye ita jam'iyya mai mulki a jihar, wanda kuma ba ta rasa watakila jam'iyyun adawa ne suka kunna mata wuta a cikin gida, wanda abubuwa da dama sun faffaru, wanda har aka samu saɓani a cikin jigajigan ita gwamnatin karan kanta, wanda har sai da ta kai ga gwamna ya shiga tsakani. Akwai wani sabon tafiya da aka bullo da shi na Abba tsaya da kafarka. Me haka yake nufi? Ana nufin cewa ya rabu da ubangidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso?
Eh to, ai dama abin da ke faruwa kenan. In bai tsaya da kafansa ba ma, bai zai san ma menene gwamnati ba ma, menene ake yi. Saboda duk abu decision din da ake making shi
Kwankwaso.
Rabiu Kwankwaso shi yake bashi, shi yake gaya mai ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga wanda nake so ka ba wannan, ga wanda nake so ka ba kwangilan nan. So amma in shi gwamna ya tsaya da kafansa ya kwaci 'yancinsa, to shine zai san ga inda ya dosa, ga abin da zai yi.
To ba ka gana kan zai jawo samu saɓani?
Da muna ganin cewa Ganduje ya yi abin nan, ashe abin da ya mai ne shi ma yake.
Abin da ya ƙi yadda ne ya faru.
Yawwa, shi yasa. So gaskiya Abba in ba da yana son tenure, kamar yadda na faɗa kwanaki, tenure ɗaya ne in yayi wasa zai yi ya wuce. Don mutanen Kano ba su sake zaɓensa ba inda aka ci gaba da tafiyan nan.
Na'am, kana goyon bayan da ya tsaya da kafa
A to ya nemi ya tsaya da kafarsa gaskiya. Ya tsaya da ƙafarsa.
Bari mu je ga masu kallo kafin nan mu dawo. Na'am. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Barka da rana, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri tare da gwamnati.
To Habo ga kan ta sauƙi, tare da fatan kana biye da mu a cikin shirin tun farko.
Eh, ina biye da ƙwarai da gaske. Zan yi dogon sharhi akan duk da shi babban bako yana opposite da shi dan siyasa ne, amma dai ba jam'iyya yake wadda take cin mulki akai yanzu ba dai, misali da kasa tana ta sama gaba ɗaya. Wata kan irin abubuwan da suke faruwa a irin ƙananan hukumomi da jihohi kenan na su wa'annan abubuwa da ke faruwa na zaɓen ƙananan hukumomi. Kamar yadda hamma na ji na faɗin cewa su ma kansu akan a jihohi irin nasu wayanda PDP din sai take, su ma haka ake yin irin wayannan abubuwa na zaɓe, ga an cinye gabaki ɗaya, domin da za ga da karamar jam'iyya ma za ta iya samu, to amma yanzu gabaki ɗaya sai dai jam'iyya mai mulki a jihar suke cinyewa. To wannan barazana ita ce muke ganin za ta iya kamawa a mulki, shi ma kawai shugaban kasa shi ma irin wannan abun wanda ya kama da suke kama kana da wannan na jihohin nan, gwamnonin nan, to shi ma irin wannan abun shi ne wanda zai iya kasancewa ga wannan mulki da muke ciki a yanzu. Irin wannan hukumar da muke ciki, ba da tunanin cewar wannan hukumar da muke ciki ta kai kusan shekara 8 ana yin ta kan haka, saboda duba ga cewar gwamnonin nan dai kusan dai nasu ne, kamar yadda shi shugaban jam'iyya ke cewa sun kusan mamaye Najeriya da wannan ta APC. To ina ganin kamar wa'annan gwamnonin nasu su ne karen farautar su fa, shi na shugaban kasa wanda ke dole dole sai an kawo mai da ko ta ci ko ba ta ci ba, ko a matsa zaɓe ko a mene, to sai an zo an ci zaɓe. To lallai in dai ba talaka ya kai ga cewar lallai ya son canji na gasken gaske ba, ina mai tabbatar maka a mata ba za a samu canji a Najeriya ba a yanzu da cikin wannan kankanin lokacin, duba ga cewar shugaban kasa ko menene za a yi a mutu a rai sai ya ƙara koma kan wannan kujera, ko da yake barazana a yanzu cewa shi ba sai ya koma ba, a wannan ba faɗi ne kawai yake yi, amma lokacin na kai ba wani shugaban kasa da aka ce a Najeriya wanda ya fi tarihin cewa ya shugaban kasa sau ɗaya ya ce bai faɗa ya koma ba, har ma kafin ya hau ya ce in yi hawa ɗaya, in yi hawa ɗaya shikenan, amma mun ga hawa na biyun shi da ke so ya zo ya yaƙin neman zaɓe ba inda bai karaɗe ba da kuma baki. To irin waɗannan abubuwan yadda ake a jihohi ɗin nan, to shi ma haka shugaban ƙasa zai zo ya murɗa wannan zaɓen domin ya ƙara samun tenuwa akan wannan abun. Sai kuma magana jihar Kano, ni magana jihar Kano, abin da nake ba Abba Kabir shawara cewa lalle ilalla ya tsaya ya bi shugaban shi Ya bai wanda ya tsora shi akan
Kada tsaya da kafarsa kenan.
Shugabancin ƙasar nan a yanzu dole sai kana da ubangida. In baka da ubangida, wallahi tallahi ba inda zaka motsa kan shi.
Kada tsaya da kafarsa kenan kake nufi?
Abin da ya dace. Ina ma tashan kaftan fatan alheri, tashi lafiya daga
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da Lawal Musa daga Onitsha, Anambra State.
To, barka da shigowa mutanen Onitsha, ina gudumarka a cikin shirin?
So gudunmawa na ji daɗin magana babban bako da ya yi game da shirye-shiryen Tinubu na tattalin arziki da yake ganin kamar yana yi zai amfana da mutane nan gaba. Kamar yadda babban bako ya yi magana akan bai kamata shi yana can yana wani ƙoƙari, su kuma na 'yan ƙasa suna ta mutuwa ba.
Na'am.
To gaskiya wannan magana ya mun daɗi, shine ni ma nake son zan ce wani abu a kai.
To, dama gare ka.
A game da shirye-shiryen da gaskiya Tinubu yake don inganta tattalin arzikin Najeriya. Gaskiya wannan abu ina ganin bashi da wani amfani a wurin. Rashin amfaninsa ko shine saboda mulkin da muke ciki yanzu mulki ne na siyasa. Zai iya yiwuwa ya ta kuntata ma talakawa, a yi ta wahala, a yi ta mutuwa, a yi ta cin bakar wahala. At the end of the day, sai ƙarshen tenuwa ɗinsa ta zo su kwashe kuɗin ma su yi kamfen da shi. Kaga bai da wani amfani kenan. Ko kuma idan ma hakan bata faru ba, zai iya yiwuwa ya ta ba mutane wahala har ya gama tenuwansa na farkon nan ya kuma shiga na biyu, duk ana cikin wahala. Shi na gani yana wani haɓaka tattalin arzikin Najeriya ne don ya bar ma Najeriya waɗansu kuɗaɗe masu nauyi. Wani ya zo shi kuma ya hau bayan ya gama nashi, in ya kasance ba mutumin kirki ba ne a kuma sace kuɗin. Da iska ga 'yan ƙasa sun wahala a banza da wasu kenan. To gaskiya wannan abu ne nake ganin bayi da wani amfani a gurin 'yan Najeriya. Idan ma yana da amfanin, to wahalar da take ciki ta fi yawa. Ya kamata in ma har yana son ya haka ne, to ya tabbatar ya zama da dai ana dukan jaki da taiki biyu, Hausa suke cewa koya ne. Ya zama da 'yan ƙasa suna jin daɗi, ya kasa abin biyu. 'Yan ƙasa ba su shiga cikin wahala ba, kuma wani ɓangaren yana ƙoƙarin fito da waɗansu tsare-tsare da zai haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Abin nan biyu shi ya kamata yi. Amma in dai har ya ce zai mai da hankalinsa akan wani tattalin arzikin ƙasa, tattalin arzikin ƙasa, ya take 'yan ƙasa, babu tausayi, babu komai, mutane na shan wahala. Gaskiya wannan ba mulki ne mai kyau ba.
Na'am.
To a ƙarshe shawarar da yake ganin zan ba ma 'yan Najeriya, musamman mazauna arewa, don gaskiya yadda siyasar kudu take ba irin tamu ta arewa ba ce.
Me ya bambanta su?
Kasancewar gaskiya a kudu, a nan kudu babu yadda za a yi wani shugaba ya zo ya waɗansu mess up akan mulkinsa kuma nan gaba a kuma zaɓarsa, wannan sai arewacin Najeriya. To ni shawarar da yake son ba ma mutane 'yan ƙasar nan shine ya kamata mutane gaskiya mu waye, yi amfani da ƙuri'unmu nan gaba idan zaɓe na gaba ya zo, mu tabbatar mun zaɓa ma kanmu abin da zai haifa mu na tsara mai ido. Ni shawarar yake zan ba mutane kenan nan, saboda musamman mutanen arewa, duk abin da shugaba zai idan ya dawo nan gaba a ƙarshen tenuwarsa ya ɗan yi waɗansu abubuwa ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu, sai mutane su fara tunanin ai ya canza ko kuma zai yi abin kirki nan gaba. Gaskiya wannan ba tsari ne mai kyau ba. Ai musulunci ma ya ce mummunin ƙwarai bai cusa hannunsa a ramin cuta su uku. To duk wanda ya cuce ku, ina mai tabbatar muku da in ya dawo nan gaba ka karɓe shi. Inda siyasar da ake irin ta kuɗin nan ne, wallahi ba za mu samu shugabanni rubabbu ba. Abin da ya bani kunya wai yanzu a Kaduna a ce APC ta samu local government kusan 21, duk tsananin wahalar da ake ciki. Sai wannan abin kunya ne. Wannan zai sa ma APC su riƙa alfahari duk mugun abin da suke ba sa gani wallahi. Saboda ana bibiyar su.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske mutanen Onitsha, jihar Anambra.
Alhamdulillah.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, gajiya.
Da wa muke tare? Gajiya kam akwai. Da wa muke tare kuma daga ina?
Daga wani takara.
To mutanen Kara, ina shanayen suke? Ban ji kukansu ba.
A lafiya wallah, ba shi ana yi. Ai kara suna ne kurin.
To ina gudunmawarka a cikin shirin?
Wallahi ina dai kurin na zaune ne ina kallon shirin, ya ban sha'awa na kira dan.
Sai ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
To mun gode.
Na'am.
Ina muku.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ba zumunci.
Kawai da ina muku fatan alkhairi ne na ga.
To muna godiya Dan arewa mazaunin kudancin ƙasa.
Gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Malam Basa, ina wuni, an wuni lafiya ya aiki?
Lafiya kalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana tare da Ishaq Abdullahi Samiya daga Suleja.
To, mutanen Suleja daga nan kusa da birnin tarayya, ina gudumawarka?
Ina gaida dakta.
To, yana amsawa.
Ni dama ai sun kwanaki shi dakta akan da farko dai kafin ma na bashi sakonsa.
To.
Maganar matatan mai ta Dangote da aka yi. Yin ta da gina ta shi ya tabbatar da ɗan Najeriya cewa ya nemi wata mafitar. Ƙasar da kake da matacin man fetur Ki gyara su.
guda huɗu.
Sannan kuma wani ya zo ya kama gina sabuwa. Ka yi tsammanin za a bar shi shi ya zo ya kasa tasa kayan hajar ya siyar. Ga kayan yan gida an a gyara, kuma an tabbatar da kuɗin da za a gyara ba a gyara ba.
Gaskiya ne.
Ni ban yi mamaki ba da sun yi wannan abu. Abu na biyu, abin da ya shafi zaɓen ƙananan hukumomi da abin da ya faru a Kaduna, dama shekaran jiya ne ko da kowace ke na ce maka da gudun talakawa ake yi. Mutum yana can babansa a kasuwa ana matsadar abinci, shi yana nan an bashi 2,000 yana yin zaɓe yana faɗa. Sai ya kawo ɗan takarar da bashi da garantinsa. Abu na uku, shi dakta saƙon da nake so in bashi, mu 'yan Najeriya in adawar da muke ciki su muke zargi da ƙarancin murya akan halayen da kasan abubuwan da jam'iyya mai ci take yi, wanda samun majalisa irin ta baya da aka yi lokacin ba har sai ya amshe shata kuma ba da ƙarfi aka sake samar da wata yanzu. Ƙarancin murya na jam'iyyun adawa yana cikin abin da ya kawo talakawa suke zargin wai su jam'iyyun adawan nan da su da gwamnati na ko bakin su da ne. Abubuwa ana yin su da yawa, ya kamata ce jam'iyyun adawa muryoyinsu suna da ƙarfi, kamar yanda in har gwamnati abin da take ba daidai ba ne ba, to jam'iyyun adawa su ne ƙarfin muryar talaka. To in an yi abu an ji sun kawo da kai ko ba su magana ba, sai dai talaka ya fito ba batu ba mai jagorance shi, wanda nan gaba kaɗan za su fito kan kalubalantar wannan gwamnati mai ciki. Sai zaɓen gwamnan jihar Kano da nake son yi magana kai shi ma ƙarshe. Gwamna Abba ya kamata a ce yana tafi da shawarar mai gidansa. Tsaya da kafa rigima za ta kuma ballo mana a jihar Kano, a je a koma gidan jiya. Talakawan jihar nan sun sha wahala a rigimar nan da aka yi a baya. Yanzu waɗanda suka ballo rigimar nan suke so gwamnan nan ya tsaya da kafarsa. Duk wanda ka je ka bincike shi buƙatar kansa ce. Ba ma 'yan jihar ne suke rigima ma da shi wannan gwamnan nasu ba. In kuma sun ballo rigimar nan ta yi zafi, ƙarshe su goce su bar talaka a wahala. Wanda mun gani a tafiya kotun da aka yi shari'a ƙarshe na gwamnan nan da 'yan majalisar jiha da tarayya da sanatocin da manyan 'yan siyasa suka yi shiru suka hau kan katanga, kowa ya yi lif jira yake gai in gwamnati ta faɗi shi kenan ga inda za su koma, in ba ta faɗi ba ga shi. Shi wanda ake cewa yanzu ya ja baya, eh yana da kyau ya bar gwamna ya yi ayyukansa, amma yau da gwamnati ba ta fuskanci wata matsala da za a nemi wasu ɗauki, dukkan waɗanda suka ji sun ce a zo a tsaya da kafin nan guduwa zai. Na gode, assalamu alaikum.
To, muna godiya Tsanyawa daga Suleja, karamar hukumar Suleja a jihar Neja, masu makwabtaka da birnin tarayya Abuja. A honorable, kafin mu ɗauki wani kiran, duk da ma dai na ga lokaci ya fara hararo mu, nan da 'yan mintuna 10 za mu iya tattare namu ina mu. Ka dai ji wasu kiraye-kiraye, musamman ma kiran Haboga Kantin Sarki daga Daba jihar Katsina, ga wani wanda ya kira daga Anambra har mutane biyu, da wanda ya kira daga Onitsha, ga wani yanzu ya kira daga Suleja. Me za ka iya cewa kan waɗannan kiraye-kiraye din?
To a shi na abin nan da bai da kantin na Kantin Sauki, abin da yake magana a kai. To ba wai mun ce kada shi gwamnan Kano ya bi
ya kare bi umarni mai gidansa ba.
Amma akwai yiwuwan wa'yansu abubuwan in kana bin kawai oga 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 oga, to ba za ka iya achieving ɗinsu ba, kuma za ka lalata tafiyanka ne gaba ɗaya. So wani lokacin sai ka tirza ka ciza ka tukunna, kai ma kai naka. Ai shi ma yana da ƙudurorinsa. Me yasa sai ya bari shi ma ya aiwatar da ƙudurorinsa, ko kuma a zauna teburin shawara, ni ga abin da nake son yi, a kai ma ni ma ga abin da nake baka shawaran kai. Amma ba wai harkan wajajen su kwangila da sauransu ba, harkan ci gaban jiha ya kamata su rinka haɗuwa a wajen ne ya kamata kansu ya zo ɗaya.
ba wai Naɗe-naɗen mukamai ba.
Yawwa, ba naɗe-naɗen mukamai ba, ba kuma Kwangiloli ba.
ko kwangiloli.
Yawwa, shine muke abin nan. So shi wannan da bari ya tsokaci ga wannan da ya faɗa daga baya da na maganan cewa Laifinmu ne yan ku.
laifin ku ne. Ƙarancin muryar Wanda ka faɗa a farkon shirin.
Muryar mu. Ina faɗa, kuma tabbas ni kaina ina ganin wannan abun na daga cikin abun da ke cimin tuwo a ƙwarya kullum. Ya kamata a ce voice ɗinmu mu shine ke fitowa, mu muke attacking ɗinsu, muna ce musu abin da za su yi ko ba daidai ba ne ba ko daidai ne.
Domin a samu ana gyara a kai. To amma duka su ma sun bi su, ban san me dalilin su ba, ko a'a trade ne aka musu, ko kuma a'a akwai wani abin da aka ce in sun yi ne ba za a kore su ne, ko kuma ne ne. Kai zaɓaɓɓe ne, yadda aka zaɓi shugaban ƙasa haka aka zaɓe ka. Babu wanda ya isa ya kore ka daga kujeran nan sai in tenuwan ka ya ƙare. A nan ne kawai za a ce maka eh to wajen su wanda suke da ruwa da tsaki za su shiga su fita su ga yadda za a yi, ba za ka dawo ba. So shine kawai za a yi. Amma in ba haka nan ba, babu yadda za a yi da kai. Da kai za a gama tenuwan nan shekara 4n nan. So ban ga abin tsoro a ciki ba.
Mai kira daga Anambra ya yi wani magana inda yake cewa akwai bambancin siyasar kudancin ƙasar nan da na arewaci, wanda ya ba da wata 'yar ƙaramar misali.
Yawwa, to gaskiya yana da wannan. Kudancin ƙasa su in ba ka musu abu a ƙasa sun gani ba, ba sa mazabanka. Su sai sun tabbatar da eh kai ɗin ne ka zo ka akwai abubuwan da ka musu a ƙasa, sun tabbatar da su eh kafin su zaɓe ka. Kuma in kana kai baka musu komai ba, baka dawa gobe su zaɓe ka. Har zagin ka za su yi, har jifan ka za su yi. Su kudancin ƙasan nan su suna da wani aƙida daban. Shi yasa ake cewa mu arewacin Najeriya girmama wannan addinin nan ya lulluɓe mu, ya nuna ya ƙi barin mu waɗansu abubuwan mu yi su. Saɓanin addini ya nuna mana cewa in baka girmama shugabanka ba, in baka girmama na gaba da kai ba, to baka girmama Allah ba. Har cewa ake wai girmama na gaba bin Allah.
Bin na gaba bin Allah.
Bin Allah. So abin da ya kawo mana tsaiko a siyasar mu kenan. Su kuma na kudu ba ruwansu. Su in kai baka kai ba ma babu wanda ya damu da kai. Zaka zo ka wuce ka wuce, babu wanda ya damu da kai. Su haka suke siyasar su.
Na'am. Na'am. To amma akwai yanda 'yan arewan za su iya gyara siyasar tasu?
Za su gyara in suna so. A cire kwaɗayi da abin nan da son rai. In ba ka yi ba, ba ka yi ba, a cire ka a kawo wanda suka suka ga ya cancanta zai yi a sashi.
Mu kalli kalaman uwar gidan shugaban ƙasa a Sanata Remi Tinubu, inda take cewa ta gargaɗi malamai na cewar suna tsangwaman, wato su daina yi wa shugabanni tofin alatsi ne, domin kuwa yanzu abubuwan nan duk barna ta ce ba laifin mijinta ba ne, shi ma mijin nata haka ya samu ƙasar nan da dai makamantansu. Ta bayyana haka a jiya Litinin a nan birnin tarayya Abuja.
To ya za ta yi ta san cewa haka ya samu ƙasar?
Wataƙila ta sun gani.
To amma da ita aka yi mulkin wancan ƙasan ai, wancan mulkin ai. Ko ba da ita aka yi ba?
Tana nan da ita aka yi.
To kuma shi ma mijin nata da shi ya yi. Kuma shi ɗin ma cewa ya dama in ya zo zai ɗora daga kan abin da shi tsohon shugaban ƙasa ya bari. Bai ce zai in ya zo zai duba kurakuren da tsohon shugaban ƙasa ya bai ya gyara ya cika a kai ya gyara ba. Cewa ya aikin kyakkyawan aikin da shugaban ƙasa Buhari ya bari akan zai ɗora ya ci gaba da mulkin ƙasar nan. So kaga ko ai duka tafiyar su ɗaya.
Na'am.
Wato in barna ne Buhari ya yi, shi ma akan barnan ne zai zo ya ci gaba da tafiyan akai.
Barin kai mu jihar Gombe. A kwanakin baya mun yi magana dangane da batun maganan yajin aikin ita wato a ƙungiyar malaman jami'o reshen jihar ta Gombe a cikin jami'a mallakar jihar ta Gombe.
Ƙungiya. Eh. Na'am. Na'am.
A kwanan nan na ga wasu kuɗaɗe da kuma batun maganganu da ake ta yi tsakanin ita wato wannan kwamiti da aka ba ƙarƙashin jagorancin shi mataimakin gwamna Dr. Manasseh Daniel Jatau. Zuwa yanzu ina a kwana?
To har yanzu dai bana ga ba kai ga gaci da batun abin nan ɗin nan ba.
Ba a fitar da sakamakon wannan ɗin ba.
Yawwa, ba fitar da sakamako ba.
Ko janyewa daga yajin aiki.
An dai zauna an tattauna, an yi wannan, an yi wannan. So amma har yanzu ba mu ji ɗuriyar ina ƙarshen bayanin ya kwana ba.
Ta amma cikin waɗannan abubuwa da kuma har shi ma gwamnan ya yadda zai biya albashi naira 77,000.
Eh to ai ba wai ma albashin ne tukuna ya kai su ga wannan ba.
Eh, da wasu kuɗaɗe na allowance allowances su.
Ko arrears ɗinsu ne da wani abun nan ɗinsu da yake zaune a kai tun tsawon lokaci da ba a biya su ba.
Wa yake zaune a kai, honorable?
Ya to yake zaune a kai mana shine gwamna, to dole ne shine yake kan kujera, yake zaune a kansu. Ba wani ne ba, ba ni ba ne ba ko kai ne.
To.
Tunda kai baka da ta cewa a jiha. Yawwa.
So shi ne za mu ce yake zaune haka da amma da ya biya su, maybe da abin ya wuce.
To yanzu To abun a jira a gani shine a ji sakamakon ita abin da su za su fitar, musamman ita ƙungiyar ta malaman jami'ai da suke watakila ko burin su ya cika dangane da waɗannan batutuwa ɗin.
Sakamakon mai report ɗin nasu.
To bari mu kalli a gwamna Dikko Radda. Har ma yanzu ya samu lambar girmamawa a ƙasar Faransa, wanda saboda wasu ayyuka na bajinta watakila da ya yi yasa ake ganin cewa ya samu wannan bajinta da ƙwazo wanda aka san shi da shi a dacan.
To fa abin mamaki.
Yaro ya tsinci haƙori.
To shi ne fa wannan. A kasa ba a yabe shi a bashi abin nan din menene ba, abin nan din yabo a ƙasa ba, a jiharsa ba, a ƙasa ba, sai a wata ƙasa can Faransa wanda makiya ce daman ga gare mu, wanda kusan kuma an ce a kusan tabbacin abubuwan da ke faruwa a yankin Faransa na da hannu a ciki.
To wata sabuwa.
A to ba boyayyen abu ba ne ba ai. An sani, mun sani, kowa ya sani. So ban sani ba ko ya je ya haɗa kai ne shi ma da su domin a ci gaba da kwashe ɗan rabuwan arziki.
Ba ha ganin watakila saboda ayyuka na jinƙai da yake yi watakila shi.
Wani ayyukan jin kai ne ba wanda ban sani ba, ni ba jihar Katsina nake ba, amma dai ya kamata kan ya gyara halayensa, ya gyara abun nan ɗinsu. Kullum sababbin gwamnoni na abun da nake gaya musu, challenges ɗin da suka zo suka samu, ya kamata su yi ƙoƙari su duba yadda za su fitar da al'ummarsu daga cikin wannan matsalolin ne, ba wai su je suna creating ɗin wani su unnecessary things da bai da amfani a gare su ba.
Menene ra'ayinka dangane da tsaye da farashin man fetur? Kana ganin cewar gaba zai iya karuwa ko kuma dai ya zauna akan haka kuma ba mai magana?
To gaskiya kam ai ina Najeriya babu abin da bai zai yi gaba ba.
To ba sai na aka dosa ba.
Yawa, so burin su dai muna nan muna gani. Ba mu san inda burin su ya kai zai kai ga mai ba.
Na'am.
Amma dai muna fatan mu in mun zo 2027 insha Allah za mu yi gyara, kyakkyawan gyara a kai, kuma za mu yi reviewing mu gani policy ɗin da suka aiwatar wanda bai dace ba, wanda ya wahalar da 'yan ƙasa, za a yi reviewing ɗin shi a gani, a tabbatar da an gyara shi, an sanya mafita a kai.
Na'am.
Insha Allah.
To baya ga haka, a ƙarshe bari mu kalli labarin nan shi daga ƙarshen sa. Me za ka yi cewa dangane da fitowar shi Faruk Lawan, wanda ya jima yana tsere a gidan yarin nan Kuje da ke nan birnin tare Abuja?
To ina mai murna kuma ina mai fatan alkhairi kuma ina mai jaje ga abin da ya shiga da irin tashin hankali da ya shiga da irin rayuwan da ya tsinci kansa a kai. Kuma ina mai fatan alkhairi, kada ya ɗauki abin wani abu siyasa ce ya koma fagen siyasa a sake bugowa da shi. Kuma insha Allah muna neman irinsu su dawo majalisa don muna buƙatan irinsu, domin jajirtacce ne mai magana da murya ɗaya. Yawwa.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin za mu dasa aya nan saboda hali na lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata damu da kai. Masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na yau. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda tattaunawar ta kasance tare da Honorable Ambassador Dr. Aminu Muhammad Mako dangane da halin da ƙasa take cikin, da muka tattauna wasu muhimman batutuwa ƙwarai da gaske. Muna godiya a gare ku musamman da kuka ba da lokaci ku tsaya ku bibiyi shirin, hada ma ba da gudumawar kira dangane da tofa naku albarkacin bakin. Ƙwarai da gaske muna godiya daga ko ina a sassan duniya, muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Hassan na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, matashin dan siyasa ne mai shari'a kan al'amura na yau da kullum da kuma wato tattalin arziki da siyasa da dai sauransu. Sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe. Da haka nake mana fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. Ta da fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.